Labari da ɗumi-ɗuminsa, jerin sunayen ministoci na ƙarshe guda 19 da jihohin da suka fito ya bayyana kuma muna ɗauke da shi mun kawo muku. Za ku yi mamakin jin ministan da aka ɗauka daga jihar Kano. Muna ɗauke da cikakken rahoto a kan sunayen ministocin da kuma jihohin da suka fito. A rahotonmu na gaba kuma za ku ji cewa ƙasar Najeriya ta fara ɗaukar mummunan mataki a kan ƙasar Nijar, inda Najeriyan ta ɗau wani mataki da ya ba kowa mamaki. Muna da cikakken rahoto a kan hakan, na irin matakin da Najeriya ta fara ɗauka a kan Nijar ɗin mai tsauri. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Jira ya ƙare da kuma sauraro ga 'yan Najeriya, domin kuwa jerin sunayen ministoci na ƙarshe guda 19 sun bayyana gaba ɗayansu kuma mun kawo muku su tare da jihohin da kowane minista ya fito. Inda za ku yi mamakin jin ministan da ya fito daga jihar Kano. Shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, Femi Gbajabiamila, shi ne ya miƙa ragowar ƙarin sunayen ministocin guda 19 da Bola Tinubu ya naɗa ga Majalisar Dattawa jiya. Sunayen waɗanda shugaban majalisa Sanata Godswill Akpabio ya karanta a zaman ranar Laraba na jiya 2 ga watan Agusta ya ƙunshi tsoffin gwamnoni da 'yan majalisa. Wannan ƙarin ministocin ciko ne na ragowar jihohi 11 da shugaban ƙasa bai naɗa minista ko ɗaya ba a rukunin ministocin farko. Shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya miƙa ƙarin ministoci 19 ga Majalisar Dattawa a jiya Laraba 2 ga watan Agusta. Rt Honorable Femi Gbajabiamila, shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa ne ya kai ƙarin sunayen ministocin ga majalisa domin tantancewa da tabbatar da naɗinsu. Mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin kafafen sada zumunta na zamani shi ne ya wallafa sunayen ministocin guda 19 da kuma jihohinsu na haihuwa a shafinsa na Twitter. Ga cikakkun jerin sunayen ministocin da kuma jihohin da suka fito. Mutum na farko shi ne Abdullahi Tijjani Gwarzo, wanda ya fito daga jihar Kano. Sai minista na biyu H.E. Simon Bako Lalong daga jihar Filato. Sai minista na uku H.E. Mohammed Bello Matawalle daga jihar Zamfara. Sai minista na huɗu Tunji Alausa daga jihar Legas. Sai minista na biyar H.E. Adegboyega Oyetola daga jihar Osun. Sai na shida Uba Mai Gari Ahmadu daga jihar Taraba. Sai ta bakwai Lola Ade John daga jihar Legas. Sai na takwas Dr. Ishaq Salako daga jihar Ogun. Sai na tara Sanata Heineken daga jihar Bayelsa. Sai na 10 Dr. Yusuf Tanko Sununu daga jihar Kebbi. Sai minista na 11 Farfesa Tahir Mamman daga jihar Adamawa. Sai na 12 Zephaniah Bitrus Jisalo daga babban birnin tarayya Abuja. Sai na 13 Sanata Ibrahim Gaidam daga jihar Yobe. Sai ta 14 Dr. Maryam Shetty daga jihar Kano. Sai na 15 Dr. Bosun Tijani daga jihar Ogun. Sai na 16 Shu'aibu Abubakar Audu daga jihar Kogi. Sai minista na 17 Sanata Aliyu Sabi Abdullahi daga jihar Neja. Sai minista na 18 H.E. Atiku Abubakar Bagudu daga jihar Kebbi. Sai na 19 Sanata Alkali Ahmad Sa'idu daga jihar Gombe. Mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin kafafen sada zumunta D. Olusegun shi ya wallafa waɗannan sunaye a shafinsa na Twitter. To a ƙarshe sai mu ce jira ya ƙare ga 'yan Najeriya na abin da aka daɗe ana jira da kuma sauraron wa za a naɗa daga Kano. Ga shi dai Allah ya sa sunayen ministocin na asali ya bayyana, amma kuma babu sunan Kwankwaso kamar yadda wasu suka yi ta zato. Ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku gyara zama domin jin rahoto na gaba da muke ɗauke da shi. Inda za ku ji cewa a ranar Laraba 2 ga watan Agusta shekarar 2023 wasu birane a jamhuriyar Nijar sun fuskanci wani hukunci daga Najeriya wanda za mu bayyana muku shi yanzu. Mazauna biranen Yamai, Maraɗi da Zinder duk sun fuskanci rashin wutar lantarki wacce ta kai ta tsawon sa'o'i 5. Nigelec, kamfanin wutar lantarki na ƙasar, ya tabbatar da afkuwar lamarin, inda ya yi nuni da cewa rashin wutar lantarkin ya afku ne a dalilin yanke wutar da Najeriya take ba wa ƙasar. A wani mataki na ƙarin matsin lamba kan sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, Najeriya ta katse wutar lantarkin da take ba wa jamhuriyar Nijar. Wannan katse wutar dai da Najeriya ta yi wa makwabciyarta ya sanya manyan birane a jamhuriyar Nijar shiga cikin duhu, cewar rahoton Aminiya. Jamhuriyar Nijar dai ta fi dogaro da Najeriya wajen samun wutar lantarki.
Katse wutar ya sanya an shiga duhu a babban birnin jamhuriyar ta Nijar, wato Yamai. Rahoton BBC News ya tabbatar da hakan. Haka kuma matsalar wutar lantarkin ta shafi manyan birane irin su Zinder da Maraɗi, biranen da ba a taɓa ɗauke musu wutar lantarki ba, saɓanin ƙasar da take ba su wutar, wato Najeriya. Hakan ne ya tilasta kamfanin wutar lantarki na Nijar, Nigelec, komawa yin amfani da tsarin karɓa-karɓa wajen rarraba wutar lantarkin a tsakanin biranen ƙasar. Kamfanin na Nigelec ya ɗaura alhakin katse wutar lantarkin kan katse musu wuta da Najeriya ta yi, wanda hakan ya sa kamfanin ya koma ba wasu wuraren wutar lantarki ta sa'a ɗaya, sannan a ɗauke, sai bayan kusan sa'o'i 5 sai a sake dawo musu da wutar. Duk da dai babu wata sanarwa a hukumance daga Najeriya kan katse wutar lantarkin da take ba jamhuriyar Nijar, matakin na zuwa ne a cikin takunkumin da aka ƙaƙaba kan sojojin da suka kifar da gwamnatin farar hula a jamhuriyar ta Nijar. Hakika wannan lamarin dai abin mamaki ne. Ƙasar Najeriya ita take ba ƙasar Nijar wuta, amma a ƙasar Nijar ɗin akwai guraren da ba a ɗauke musu wutar kwata-kwata, kuma wai a hakan ƙasar Najeriya ita take ba da wutar. Amma kuma yau a cikin ƙasar Najeriya akwai guraren da sun manta rabon da su ga hasken wuta ma, bare kuma har a ce wai ba a ɗauke musu. Wannan ƙalubale ne babba ga shugabannin da muke da su, su yi duba zuwa wannan abin, kuma su yi adalci wajen tausayawa talakawa, su ba da wuta ta wadata, tun da gashi ƙasashen da suke maƙotaka da mu ma kamar ƙasar Nijar, da mu ta dogara, da Najeriya ta dogara wajen samun wuta, amma kuma ba a ɗauke mata wuta a birane da yawa a Nijar ɗin. Hakika wannan ba ƙaramin koma baya ne ga 'yan Najeriya ba, ya zamana cewar kuna ba wasu ƙasashe wuta amma su fi ku samun wutar, har ma ba a ɗauke musu. Amma mu kuma matsalar da muka kasa magance ta kenan. Wannan babban matsala ce hakika, kuma abar damuwa ce. Domin kuwa matasa za su samu aikin yi sosai, kuma za a ƙara samun damar sarrafa abubuwa wanda ake yin su da injinan wutar lantarki. Domin kuwa in aka yi duba na tsanaki a cikin abubuwan da suke mai da ƙasar Najeriya baya, rashin wutar lantarki yana daga gaba-gaba. Domin kuwa abubuwa da dama ba sa yiwuwa sai da wutar lantarki. Yanzu kuma ga yanda mai ya yi tsada, farashinsa ya tashi sosai. Wannan matsala ta rashin wutar lantarki ta durƙusar da kamfanonuwanmu da dama na Najeriya, wanda wasu ma silar durƙushewarsu kenan, wasu an rufe su gaba ɗaya, duk a dalilin rashin wadatacciyar wutar lantarki. Wannan dalilin ya sa kamfanonuwan suka durƙushe suka koma baya. Wannan babban lamari ne da ya kamata shugabanninmu su yi duba a kansa, domin ko abin ya yi wa talaka yawa, babu isasshen wutar lantarki, ga mai ya yi tsada, ga kuma wahalhalun rayuwa da tsadar rayuwa da ake fama da ita a cikin ƙasar ta Najeriya da kewayenta. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.